An zargi jami'an hukumar Hisba da afkawa wani gini tare da lalata musu dukiya har ma da awon gaba da wasu muhimman kayayyaki. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Mamallaka wani ginin masaukin mutane mai suna Unique Guest Inn da ke unguwar Ɗanbare a jihar Kano sun bayyana cewa za su gurfanar da hukumar Hisba ta jihar Kano a gaban kotu sakamakon cin zarafi da kuma barna da suka ce hukumar ta Hisba ta yi musu. Mamallaka ginin sun ce sun samar da wannan gini ne a kusa da sabuwar jami'ar Bayero da ke Kano domin baiwa ɗalibai masu ƙaramin ƙarfi damar samun masauki da ke zuwa daga sassan ƙasar nan har ma da 'yan kasuwa da ke zuwa Kano domin siya da zango. Amma abin mamaki shine yadda jami'an hukumar ta Hisba suka afka wannan gini tare da lalata musu dukiya har ma da awon gaba da wasu muhimman kayayyaki. Ɗaya daga cikin masu kula da wannan gini mai suna Nafi'u Jibrin ya shaida mana cewa bai kamata hukumar Hisba ta riƙa wato aiki ba tare da ƙa'ida ba, tunda dai akwai doka, kamata ya yi hukumar ta riƙa bin doka ba wai ɓarnata dukiyar al'umma ba, a cewar Nafi'u. Nafi'u Jibrin dai ɗaya daga cikin masu kula da wannan gini ya ce ta yaya jami'ar hukumar Hisba za su wato shigo wannan gini da abokan hulɗarsu suke ciki kuma su riƙa fasa ɗaki suna kwashe kayayyaki da suka haɗa da akwatunan talabijin da kwamfuta da kuɗaɗe da wayoyi kamar su kuma su tafi da su. Hatta silin ɗin sama na ɗakunan wannan gini sai da suka fasa musu kuma suka tafi abinsu. Wannan ba za su lamunta ba, a cewar mamallaka ginin masaukin mai suna Unique Guest Inn da ke unguwar Ɗanbare. Sai dai da muka tuntuɓi hukumar ta Hisba ta jihar Kano kan wannan koke, hukumar ta ce hakika ta ziyarci wannan gini amma babu wata barna da ta yi, a cewar Hafizu Adakawa, wanda shine shugaban sashen kula da ayyuka wato operation na hukumar ta Hisba.
Sunana Hafizu Garba Adaka, OC Operation na hukumar Hisba ta jihar Kano. Kamar yadda gabata, mun yi aiki a Unique Guest Inn kuma mun yi aikin mu successfully, ba abin da muka yi musu na barna, illa dai mun kamo mata a ƙofar gidan, sai kuma guda ɗaya wacce ta yi ƙoƙarin shiga ciki, yaran mu suka kama ta kuma ba a ciki ba. Wannan shine iya gaskiyar abin da ni na sani, ban san wani ya shiga wajensu ba.
To sai dai kuma tuni mamallaka wannan gini sun bayyana cewa sun kammala dukkan shirye-shiryen da suka kamata domin gurfanar da hukumar ta Hisba a gaban kotu sakamakon barna da suke zargin hukumar ta yi musu. To sai dai mu ce Allah ya kiyaye, Allah kuma ya bayyana inda gaskiya take, Allah ya takaita. To biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wasu sababbin labaran da ɗumi su daga tashar tamu ta ARA Digital.